Ashe maganar ta girma.
Ashe maganar ta girma.
Maker Productions.
Maganar ta girma.
Kamfaninmu na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited, ashe maganar ta girma.
Kamfanin mai na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited, ashe maganar ta girma. Kamfanin mai na ɗab'i tare da zamani ya kasance.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci. Har ila yau muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Fansar Rai, wanda yake mallaki ne ga Sis Naja'at. Ni Sidiya nake karanto muku. Idan wannan shine zuwan ku na farko YouTube channel ɗinmu mai suna Kundin Bahaushiya TV, kada ku manta da danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa wanda zai dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Farin cikin ku shine namu. Mun gode. Idan mai sauraro bai manta ba, zai ji mun kwana ne a inda muka ji cewa Umar ya tsaya na kallon Jawahir, a jan shi yake cewa wannan nauyin na Umma ne, sai dai ba za su taɓa mai da hankali akan damuwarta ba, amma shi insha Allahu zai yi ƙoƙarin ganin ya san damuwarta don ya magance mata ita. Sai dai me bai san ta yadda zai fara tunkarar ta ba har ta amince ta faɗa mishi abin da yake cikin ta. To yanzu kuma za mu ci gaba. Aliyu ba shi ya farka daga baccin da yake ba sai wajen ƙarfe 11 na safe, lokacin Abba har ya fita. Kwata-kwata bai ji daɗin hakan ba, dan ya so su haɗu kafin ya fita. Wanka ya shirya ya je ya yi breakfast da Umma ta haɗa musu, dan yanzu in dai har Jawahir bata fito ba, Umma bata jira, zuwa take ta girka, dan tunda ta sha duka ta rage takura ma Jawahir sosai. Sama sama yayi breakfast ɗin ya fita ya bar gidan. Direct kamfani ya je. Lokacin da ya isa, Abba yana tattaunawa da manyan kamfanin, dan haka ya je office ɗin Abba ya zauna har sai da suka gama meeting. Ya dawo ya same shi zaune. Da mamaki Abba yake kallon shi ya ce, "Lafiya Aliyu na ganka nan?" Murmushi ya ce, "Lafiya lau Abba." Zama Abba ya yi sannan ya ce, "Ina sauraron ka, me yake tafe da kai?" Gyara zaman shi yayi yana tunanin ta ina zai fara, sai can ya ce, "Abba, dan Allah taimako nake so ka yi min." Abba idanu ya zuba mishi ya ce, "Ina sauraron ka." Dama so nake ka taimaka ka canza min mota ta, kaga ta fara tsufa, sannan idan da hali ina son ka bani miliyan 1 ko sama da haka, ina so zan buɗe shago in zuba kaya. Jin yayi shiru ya sa ya ce, "Ka gama?" Murmushi yayi ya ce, "Eh Abba, na gama." Da fari dai motar ka bata fi shekara da canzawa ba, kaga kenan bata yi wani tsufa ba. Sannan maganar kuɗi, a yanzu ban da wasu miliyan da zan baka tunda babu abin da kake nema ka rasa. Ka janye batun buɗe wani shago, in ya so daga baya idan kuɗi sun shigo zan buɗe maka, dan a yanzu akwai wasu kuɗi da nake target ɗinsu. Maraicewa ya ce, "Dan Allah Abba ka taimaka min, jiya fa an kawo wani file in ajiye maka kuma." Shiru yayi bai ƙarasa maganar ba. Jinjina kai Abba yayi ya ce, "Na fahimce ka, wato kana nufin kaga abin da yake ciki? To kai waye ce maka kuɗi na ne waɗannan kuɗin? Ai na kamfani ne, ko ma in ce maka na mai kamfanin ne." Maimaita maganar yayi ya ce, "Na mai kamfani kuma? Amma Abba, naga kamar kamfanin kai ne mallakin shi." Zaro idanu Abba yayi ya ce, "In ji waye ce maka haka? Wannan kamfanin mallakin Jawahir ne." Zumbur Aliyu ya miƙe tsaye cike da mamaki yake kallon Abba ya ce, "Jawahir fa Abba ka ce?" Taɓe baki Abba yayi ya ce, "Eh wai, sai dai ai na taɓa faɗa maka haka kafin mahaifinta ya rasu, na ce maka ya mallaka mata shi komai na kamfanin ya koma da sunanta." Wani irin baƙin ciki ne ya kama Aliyu ya ce, "Yanzu Abba kana zaune a mallaka ma wannan yarinyar kamfani? To kai da kake ɗan uwan shi fa, idan ba kai ba ai bai dace mallaka ma kowa ba." Abba kallon ƙofa yayi sannan a hankali ya ce, "Ka dinga magana a hankali kar a jiyo ka." Aliyu koma yayi ya zauna ya ce, "Yanzu waɗannan kuɗin duk mallakinta ne kenan?" Murmushi Abba ya ce, "Wai kusan haka, amma bana tunanin za ta mallaki su. Kana gani duk wahalar nan da nake, duk kuɗin da aka samu kaso 3 ake rabawa, a saka mata kaso 1 a account, kaso 1 kuma na kamfani, ɗayan ne ake raba wa biyu, in ɗauki ɗaya in raba ma sauran ma'aikata guda. Dan ma ina shiga cikin kuɗin kamfanin in ci, da ba don haka ba da babu yadda za a yi in dinga facaka haka." Wallahi Abba ni ma na goyi bayan ka bari ta mallaka, kar ka bari ta mallaka. Baka san yadda za ka yi.
Ka san yadda za ka yi ka mallaki kuɗin, dan kai kake wahala da ita kuma yanzu kai ne ubanta. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, ni ma ƙoƙarin da nake kenan, kusan kullum ban da tunani sai ta yadda kuɗin za su fito, dan kuɗi ne sosai a cikin account ɗin nan. Na sha rubuta cek in kai banki amma a ƙi bani kuɗin, wai dole sai ita ce za ta iya cire kuɗin da hannunta. Na yi mamakin haka sosai, ko da na yi bincike sai na gane cewa ashe mahaifiyarta ce kafin ta rasu ta je banki ta tsara komai a matsayinta na matar Muhammad. Kuɗi ba za su taɓa fita ba har sai ta kai wasu shekaru wanda ni kaina ba a faɗa min su ba. Wannan dalilin ne yasa nake ci gaba da zama da ita a cikin gidana. Shiru Aliyu ya yi, sai can ya ce, amma to idan ta mutu fa? Murmushi Abba ya ce, idan ta mutu na tabbata ni ne zan gaji dukiyar gaba ɗaya, ni da ku za mu huta, zan mallaka muku kuɗaɗe kowa ya ja jari, sannan za mu koma garin Abuja da zama. Kai na yi budget sosai akan kuɗin nan, sai dai bana buƙatar mutuwarta, na fi so ta sa min hannu in cire kuɗin da kaina. Aliyu dariya ya yi cikin jin daɗi ya ce, zan samu yadda nake so ashe, amma zan yi tunani akan haka. Dan Allah Abba. Amma zan yi tunani akan haka don wallahi Abba bana wasa da kuɗi. Shi ma dariya yayi ya ce, ai na san halinka Aliyu, sai sa ma ko da ka ce min in baka ka ja jari, na san ba wani jari da zaka ja, kawai dai zaka yi facaka da su ne. So sake ya yayi ganin Abba ya karanto shi, sai kuma ya ce, to Abba dan Allah ka ban ko 200,000 ne mana. Bai Musa ba ya ɗauko cek ya rubuta mishi ya ce, gashi nan ka je ka ciro. Cikin jin daɗi ya amsa ya ce, na gode sosai Abba na. Kar ma ka gode, wata rana dai sai ka zo in ki baka, tunda na ce ka zo ka yi aiki a nan kaki, kai dole result ɗinka kake jira ya fito a samar maka aikin gwamnati. Murmushi yayi ya ce, Allah Abba ban da burin yin aiki a nan kamfanin, bari ma yanzu da na gano cewa mallakin waccan yarinyar ne. Dariya Abba yayi ya ce, wai ba a haka dai ake gani. Nokin ɗin ƙofar da aka yi ne yasa Aliyu ya miƙe tare da cewa, Abba bari in je in ciro kuɗin, ana jira na. Abba ya ce, to kenan, idan ka fita ka ce ma mai nokin ya shigo. Aliyu ya amsa da to. Tunda ya fita ya shiga motar shi babu abin da yake tunani sai maganganun da suka yi da abban shi da abin da ya fi da abban shi, ba abin da ya fi tsaya mishi a rai sama da makudan kuɗin da suke a matsayin mallakin Jawahir. Sannan a ce wannan kamfanin da yake kallon yanzu mallakin Abba ne, ashe ba haka ba ne. Duk abokanan shi da sauran mutane suna kallon na abban shi ne. Yanzu duk lokacin da Jawahir ta so za ta iya raba su da shi kenan. Wata irin tsanarta ne ya ji ta ƙaru a cikin ran shi. A fili ya ce, ina, babu yadda za a yi hakan ta faru, bata isa ba, sai dai mu raba ta da shi ta kowane irin hali, amma kuma ta ya hakan zai faru? Murmushi kawai ya ci gaba da tuƙin shi. Wajen ƙarfe 8 ɗin dare ya dawo gida, ɗakin shi ya shiga ya kimtsa, sannan ya fito ya je falo ya yi dina. Lokacin Umma ce kaɗai a ciki. Bayan ya gama ne ya ce, wai Umma ina wannan yar iskar yarinyar ne? Ɓata fuska ta yi ta ce, ohon mata, ƙila tana ɗakin ta. Ni ka san yanzu na rage shiga shirginta dan bata gabana, hidimata kawai nake yi. Abinci ma idan bata fito ta yi ba matsalar ta ne, ni nake shiga kicin in girka abuna, amma sauƙinta tana fitowa ta yi min aikin gida. Tsaki ya ja ya ce, wallahi Umma yarinyar can na tsane ta, yanzu saboda Allah a ce kamfanin nan mallakin ta ne. Kai kake faɗa ana ji Aliyu, ai na san abban ku ba zai taɓa yarda ya rabu da kamfanin ba, dan shi kanshi ya faɗa min hakan, zai shiga ya fita har sai ya koma mallakin shi. Murmushin jin daɗi yayi ya ce, wallahi ni ma Umma abin da na ce kenan, ai dole ma ya koma mallakin Abba, ni dama ta mutu ma kowa ya huta. Kai Aliyu baka da dama. Wallahi kau Umma, kin ga kenan komai sai ya zama mallakin Abba. Ni bari ma in je in mata magana ta zo ta gyara min ɗaki na, dan yayi dauɗa yau kusan sati bata gyara min ba. Na lura idan ba magana na yi mata ba, ba gyara min take yi ba. Kallon agogo Umma ta yi ta ce, sai dai ka bari sai zuwa gobe, dan yanzu kaga dare yayi. Miƙewa ya ce, to shikenan, bari in bari sai goben. Washe gari Jawahir kasa fitowa ta yi ta gyara gida kamar yadda ta saba, saboda matsanancin ciwon kan da tun jiya take fama da shi. Dan ko baccin kirki bata samu ta yi ba. Wajen ƙarfe 9 Umma ta fito ta ga gida ba a gyara ba, ranta ba ƙaramin ɓaci yayi ba. Cikin sauri ta nufi ɗakin Jawahir, tana zuwa ta same ta a kwance dafe da kai. Cikin faɗa ta ce, ke wani irin ashar ta gunduma mata tare da cewa, me ya hana ki ki fito ki gyara min gida? Wato dan kin ga kwana biyu na zuba miki idanu bani cewa ki zo ki min girki, shine kike son gyaran gidan ma ki daina yi ko?
Tashi Jawahir ta yi zaune cike da dauriya ta ce, ki haƙuri Umma, kaina ne yake ciwo, shine na bari ya ɗan rage ciwon sai in fita in yi. Na bari ya ɗan rage min ciwo sai in fita in yi. Hararar ta Umma ta yi ta ce, kin san ki kiyaye ni, kullum baki da magana sai ƙaryar ciwon kai, to bari ki ji, ko ciwon mutuwa kike ni babu ruwana, dole ki fito yanzu ki gyara min gida yanzun nan, in ko ba haka ba za ki gamu da ɓacin raina a cikin gidan nan. Amsawa ta yi a hankali da to. Nan Umma ta juya cikin fushi ta fita ta bar ɗakin tana cewa, ina jiran ki yanzun nan, dan ba zan zauna ina hidima ba ga ki katuwar banza a cikin gida. Jawahir da ƙyar ta samu ta miƙe tana cije leɓe, haka ta fara takawa tana jin kanta kamar zai faɗo. A haka ta fito. Tana fitowa Umma ta kira ta kicin ta ce ta fara fere mata doya sannan ta je ta gyara gidan. To ta ce, sannan ta zauna ta fara fere doyar. Idanuwanta har su rufewa suke saboda tsananin ciwon kai da take ji kanta yana yi. Bata sani ba wajen datsa doyar ta haɗa da hannunta ta datsa. Ƙara ta saki tare da sakin wuƙar ta riƙe hannun. Umma da ke kwashe ruwan zafi a flask juyawa ta yi ta kalle ta tare da jan tsoki ta ce, munafuka, wato don in ce ki ajiye doyar ko? Girgiza kai ta yi kamar za ta yi kuka ta ce, Allah Umma, yankewa na yi. Oho, matsalar ki ce wannan, ni dai mai da hankali ki ida min da aiki na. Bata Musa ba ta ci gaba da fere doyar har ta gama, ta wanke ta ajiye ma Umma sannan ta fito. Tana tafiya kamar za ta faɗi har ta shiga falo, saman kujera ta zauna tare da dafe kanta da ya addabe ta da ciwo. Tana so ta miƙe ta yi gyara amma ta kasa. Rantsa idanuwanta ta yi tare da kwantar da kanta a hannun kujera. Ta yi kusan minti 15 a haka ta fara jin motsi alamun za a shigo. Cikin sauri ta buɗe idanuwanta tare da miƙewa tsaye za ta ɗauki tsintsiya ta fara shara. Sai gani ta yi babu tsintsiyar da ta shigo da ita, ko ina na ɗakin an gyara shi fes, tiles ɗin ya sha mopping. Mamaki ne ya kama ta, cikin ranta ta ce, daman a gyara na zo na tarar da shi. Ƙara bin shi da kallo ta yi, mamaki duk ya cika ta, ta ce to ko Umma ta gyara. Tana cikin tunanin Umma ta shigo ta same ta a tsaye. Ta ce, tsayuwar me kike yi? Idan kin gama ba za ki kunna turaren wuta ki fita ba? To ta je. To ta ce ta je wajen turaren wuta ta ɗauko ta kunna, kanta duk ya ɗaure idan za ta iya tunawa lokacin da ta shigo ɗakin kamar ba a gyara ta same shi ba. Tana gama kunna ta wuce za ta fita, daidai ƙofa suka ci karo da Aliyu. Sauran jihar baya ta yi tare da bashi hanya cike da tsoro ta ce, dan Allah yaya Aliyu ka yi haƙuri, ban san ka taho ba. Aliyu da yake tsaye ya haɗa rai tsaki ya ja ya ce, ai daman kin saba munafuka kawai. Ni ki wuce ki je ki gyara min ɗaki kuma ki tabbatar kin gyara shi fes yanzun nan. Amsawa ta yi da to, nan ta raba ta gefen shi ta fita. Tana fita murmushin mugunta yayi sannan ya ida shigewa falon. Tsakar gida ta tsaya kallo ta ganin ma fes, murmushi ta yi a hankali ta ce, na gode sosai Amina. Nan ta wuce ta nufi hanyar ɗakin Aliyu. Tana shiga tsaye tai tana bin shi da kallo ko ina kaca kaca, cikin ranta tana mamakin rashin tsaftar Aliyu, ba kamar yaya Umar ba, kowane lokaci ɗakin shi fes yake. Fara haɗa kayan da ya zubar a ƙasa ta yi, ta kwashe ta kai inda yake tara kayan wanki sannan ta fara gyara ɗakin. Bedsheet ta ɗage ta kakkaɓe gadon ta gyare sannan ta kwashe wasu takardu ta buɗe bedside za ta saka, ta ci karo da wayar shi. Ji tai tana son duba wayar, sai da ta ɗago ta kalli ƙofa ganin bai taho ba yasa ta ɗauko wayar ta ci sa'a ba security a jikinta. Nan ta shiga gallery ta fara kallon pictures. Mamaki da tsoro ne suka cika ta lokacin da ta yi tozali da hotunan banza a cikin wayar shi na mata, wasu kuma tare da matan yayi su, da ka gani kaga karuwai ne. Mamaki ne duk ya gama cika ta, cikin ranta ta ce kar dai a ce yayi Aliyu yana neman matan banza. Bata gama tunanin ba ya turo ƙofa ya shigo. Saurin kallon ƙofar ta yi a tsorace ta saki wayar ta faɗi ƙasa. Tsaye Aliyu yana kallon ta ran shi a ɓace sannan ya maida idanuwan shi ga wayar shi da ta yarda ƙasa ta fashe. A fusace yayo wajenta yana cewa, wayata kika ɗauka? Sauran ja baya ta yi cike da tsoro tana cewa, don Allah yaya Aliyu ka yi haƙuri, babu abin da na yi da wayarka. Bata ankara ba sai ganin shi ta gabanta yana zuwa, bai yi wata wata ba ya ɗauke ta da mari wanda yasa sai da ta kifa a ƙasa kallabinta ya zame daga kanta. Kafin ta yi wani yunƙurin miƙewa Aliyu ya cacimo gashinta. Fashewa ta yi da kuka tare da riƙe mishi hannu ta ce, don Allah yaya Aliyu ka yi haƙuri. Mikar da ita tsayayye yana damƙe da gashinta ya ce, faɗa min menene kika gani a cikin wayar? Sirri na kika gani? Shin ke ma kina sha'awar irin rayuwar ne?
Saurin girgiza kai tai tana hawaye, murmushi yayi ya ce, da kyau, amma shine kika kalla, wato dan kin raina ni sai sa kika taɓa min waya. Kanta zafi ta ji yana mata sosai, ga ciwo ga gashinta da ya damƙa, ji ta ba ta iya jurewa, don haka ta nemi ta ture shi. Cikin shashshekar kuka take cewa, yaya Aliyu, kaina ka sakar min, ciwo yake yi. Ƙara damƙe shi yayi ya ce, sai dai ki mutu, amma ba zan sake ki ba sai na hukunta ki akan abin da kika aikata min. Daga murya yayi ya ce, baki san na tsane ki ba, ko kin ɗauka rayuwarki tana da amfani ne? Shin kin san matsayinki a cikin gidan nan? Tambayar ki nake, ki bani amsa. Rutsa idanuwanta ta yi, hawayen wahala suna ci gaba da fita. Jawo ta yayi da ƙarfi ya wurga ta a jikin bango. Kanta wani irin buguwa yayi, lokaci guda ta saki wani irin razanannen ƙara ta faɗi ƙasa, kankace mai jini ya fara fita a goshinta da hancinta. Umar daidai lokacin ya fito daga ɗakin shi ya jiyo ƙarar da Jawahir ta yi. Cikin sauri ya shiga ɗakin Aliyu, a bedroom ya same shi tsaye gefen Jawahir da ke kwance shame-shame a ƙasa. Cikin sauri Umar ya ja ya tsaya yana kallon Jawahir ya ce, Aliyu, me ka aikata haka? Me ka yi mata? Cikin nuna rashin damuwa ya ce, ni ban mata komai ba. Ida isa wajen Umar yayi ya duka ya taɓa ta. Da Jawahir da take kwance ba ta ko motsi sai jini da yake fita ta hancinta. Miƙewa tsaye yayi ya da isa wajen Aliyu, yana zuwa bai yi wata wata baya ɗauke shi da mari tare da cacimo wuyan shi ya haɗe shi da bango. Idanuwan shi suka kaɗa suka yi jajir. Cikin ɗaga murya ya ce, tambayar ka nake, me ka yi mata? Ƙoƙarin ƙwace kanshi yake yayi ya ce, kaga bro, ka sake ni, ban mata komai ba, kawai dai ita ce ta yada min waya ta fashe, shine na ɗan ture ta. Cikin ɓacin rai Umar ya sake ɗaga hannu ya wanka mishi mari tare da ture shi. Aliyu saurin dafe wajen da ya mare shi yayi ya ce, bro, ni kai ma mari biyu akan wannan yarinyar? Ran shi a ɓace ya ce, na mare ka banza butulu, wallahi Aliyu ban taɓa tunanin rashin imanin ka ya kai haka ba. Wannan yarinyar me ta tsare maka da kake son ganin bayanta? Tambayar ka nake yi, me ta tsare maka? Ya da faɗa yana mai isa wajen Aliyu. Saurin ja da baya Aliyu yayi ya ce, kaga bro, na faɗa maka laifi ta yi min. Tsaki Umar ya ja ya ce, wannan ya zama na farko kuma na ƙarshe da zaka sake taɓa yarinyar nan, dan ban damu da matsayinka a wajena ba. Akan Jawahir zan iya maka rashin mutuncin da ba ka taɓa tunani ba, don haka ka kiyaye. Yana faɗin haka ya koma wajen da Jawahir take ya shiga jijjiga ta, amma ko kaɗan bata motsa ba. Ɗaukar ta yayi cikin sauri ya fita da ita, ya je saka ta a mota ya nufi asibiti da ita. Hankalin shi a tashi, yana isa ba a yi wata wata ba aka karɓe ta. Umar kasa zaune da tsaye yayi idan hankalin shi ba ƙaramin tashi yayi ba, addu'a kawai yake Allah ya sa Jawahir ta farfado. Aliyu ko wani irin haushi da takaici ne ya cika shi, wai shine Umar yayi mamari biyu akan wannan yarinyar wadda ita ce ta fara jan shi, amma ita bai ga laifinta ba. Abinda bai taɓa mishi ko tsawa ba tun tasowar su, sai akan ta ya duke shi. Wani irin tsaronta ne ya ji ya karu a cikin ran shi. Zuwa ya zauna bakin gado tare da dafe kanshi da hannu biyu ya ce, me hakan yake nufi? Ko dai bro ya fi son wannan yarinyar a kaina ne? Jinjina kai yayi ya ce, Jawahir, dole ne in ga bayanki, ba zan taɓa barin ki ba sai na raba ki da rayuwarki. Yana faɗin haka ya miƙe ya fita cikin sauri ya shiga main falo. Yana shiga daidai da su Abba sun fito daga cikin part ɗinsu. Su duka tsayawa suka yi suna kallon shi. Umma ta ce, Aliyu, lafiya? Me yake faruwa ne duk ka bi ka canza? Cikin bacin rai ya ce, dole in canza Umma, wallahi bro bai min adalci akan waccan yarinyar ba. Akan waccan yarinyar ya min mari biyu ya ci mutunci na. Kusan a tare Abba da Umma suka ce, mari kuma? Hawaye ne suka gangaro mishi ya ce, tabbas mari na yayi, kan kawai ta fasa min waya ne kuma by mistake na dan ture ta ta buge kai har ta suma, shine ya mare ni ya ci mutunci na. Umma ranta idan yayi dubu to ya ɓaci, ta ce, kaji ko Alhaji, kaji abin da Umar yake aikata ma ɗan uwan shi ko? Wallahi zan ɓata mishi rai akan Aliyu. Akan wani dalili zai dinga wulaƙanta ɗan uwan shi? Aliyu bai fiye mishi waccan baren ba. Ganin yadda ranta ya ɓaci yasa Alhaji Mu'azu ya ce, ya isa haka Fatima, ki bar ni da shi zan mishi magana. Yanzu ina Umar ɗin yake? Ya ɗauke ta sun fita. Tsaki Abba ya ja tare da ɗauko wayar shi ya kira Umar, har ta tsinke bai ɗaga ba. Yana shirin sake kiran shi, kiran Umar ya shigo wayar shi. Yana ɗauka ya ce, kana ina? Har a lokacin hankalin Umar a tashi yake, ya ce, Abba, ga mu a asibiti na kawo Jawahir. Yana faɗin haka ya kashe wayar dan ya san wannan kiran yana da nasaba da abin da ya yi ma Aliyu. Likita ƙoƙarin tsayar da jinin yayi, sannan ya mata dressing a goshinta ya sa mata bandeji. Drip ya sa Drip ya sa Umar ya siyo ya saka mata saboda ƙarancin ruwa da take da shi a jikinta. Sannan ya fita ya samu Umar ya ce yanzu tana bacci saboda allurar da aka yi mata, a barta ta huta dan tana buƙatar hutu. In ya so idan ta farka za a iya sallamar ku. Umar amsawa ya yi da to tare da yi ma likitan godiya. Ta yi kusan awa 2 tana bacci. Can cikin baccinta ta ji ana shafa mata kai. Iska mai daɗi tana kaɗawa. Buɗe idanuwanta ta yi a hankali, sai ganin Aminta ta yi zaune a gefen ta, fuskar ta a ɗaure, tana shafa mata kai. To masu sauraron mu, bari mu kwana nan sai shiri na gaba idan Allah ya kai mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.